Uwana musulmi, akwai abin da yake ta faruwa yanzu a ƙasar nan bayan wannan cizai da aka yi don kare annabi, don kare martabar annabi. Mutane sun yi kuka, sun zubar da hawaye, an je wa gwamnati, an yi zama da su, gwamnatin Kano, an kira federal, an gaya musu ga wani bala'i da ya tinkaro mu a Kano, dole sai gwamnati ta sa hannu saboda a murƙushe wannan barnar, saboda zai iya jawo bala'i da tashin hankali da rashin zaman lafiya. Allah ya jarrabe mu Kano, ana son annabi a Kano, duk duniya ta san ana son manzon Allah. To amma abun mamaki, a duk Najeriya, duk arewa, kuma duk Afirka gabaki ɗaya, babu kuma garin da aka samu ake ta samun hari da ake kai manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam. Kuma abun bakin ciki sai ya rinka fitowa daga bakin waɗanda suke cewa suna son annabi. To wata dabara kenan aka yi, sai aka shiga rigar son annabi, kuma sai ake cin mutuncin annabi, a yaƙi sunnar Manzon Allah, a yi faɗa da ita, kuma a yaƙi masu ƙoƙarin kira akan sunna. Yanzu ko ƙarya mutum yake yace yana son annabi ko yana kira akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kamata ka tsaya ka saurare shi, ka tabbatar da ƙaryarsa kafin kai masa abin da za ka yi masa. So amma abubuwa sun faffaru bayan an yi wannan muƙabala, sai ga wani malami ko wani limami daga cikin limaman Abuja, limaman Central Mosque na Abuja, ya shahara da duk lokacin da malamai na sunna suka yi wani bayani da ya shafi sunna sai ya yi bita da kulle, sai ya fito ya yi suka a kan abu. Tarihi ya tabbatar duk lokacin da aka samu waɗanda suka taɓa annabi a nan Kano da wajen Kano, wallahi mutumin nan sai ya fito ya yi wata magana, ko a fili ko a ɓoye ko ta waya, ko kuma ya zauna a gidansa ya yi bidiyo, ko kuma ya zauna a majalisinsa, sai ya soki waɗanda suka kare annabin nan, sai ya soki waɗanda suka kare sunnan nan, saboda bala'in ƙiyayya da gaba da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shi ne mutumin da ake ta yaɗawa kwanaki da hotonsa da komai da bidiyonsa, yana faɗan cewa ƙasar Saudiya mutane ne da suke da'awa ko suke kira akan ta'addanci da taimakon da'awar ta'addanci, sun caccanja hadisan manzon Allah, an wanke hadisai, an cire su, an yi kaza da sauransu. Muka yi masa raddi, muka maida masa martani. Ba a kare ba, kwanaki nan wasu yara suka zagi annabi, aka kai su police station, aka kai su ga hukuma, za a ɗau mataki a kansu. Sai da ya yi magana, sai da ya bi yana ta buge-bugen waya, bai san duk mun sani ba, muna da sautin ka wallahi, kuma muna sanar da duk abin da kake yi. Abun bakin ciki a ce limami a Central Mosque a Abuja ya fito yana yaƙa sunna, yana faɗa da sunna. Gwamnati me kike yi ba za a duba sha'anin wannan mutumin ba? Masallaci ne wanda yake neutral, masallaci na kowa. Yaya za a yi amfani da wannan kujera ana yaƙar addinin Allah, ana yaƙar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Yana amfani da wannan kujera ta limanci da yake yi, yana fitowa yana magana. Yanzu hatta wannan titsan da aka yi, abun mamaki mutumin nan, abun mamaki, amma ba mamaki, Allah shi yake bayyana gaskiya. Mutumin ne ya fito yana cewa shi wannan al'amari yana ganin ma duk farfaganda ce, ba a yi adalci ba, abubuwa ne waɗanda ba a bi su yadda suka kamata ba, wannan mutumin ba fa ridda yayi ba, ba ridda ba ne, ya kamata mutane su sani ba ridda yayi ba. Kuma ya faɗa a cikin maganganunsa cewa shi fa bai saurari wannan abun ba, bai saurari maganganunsa ba, a duniya bai taɓa sauraron sa ba ko na minti 2. Dan wannan abun ne ma da ya faru, ya ji ana hayya hayya, ya ɗan ji na minti 2, zagin sahabbai ne kawai, zagin sahabbai ba kabira ba ne. Yana ta karanta abun wai zan mutum fa yana ga mabiya zagin sahabbai fa ba fa ridda ba ne, zai iya zama ridda in kayi kaza, in kayi kaza, dan ya nuna mutane zagin sahabban kar a ɗauka wani tashin hankali ne. Abun mamaki, limami a Abuja, limami a Central Mosque, kuma annabi aka zaga. To tun da kace baka ji ba, to ya za ka yi comment akan abin da baka ji ba? Ya ce da ya ji maganganun da wannan zindiƙin ya yi, ya ce wai a faɗarsa fa, wai wanda ya mutu. To tun da ba za ka saurara ba, baka ji ba, kuma an ce maka annabi aka ci mutunci, annabi aka ci mutunci, muna da shi a kaset, muna da shi a bidiyo, muna da shi a audio. To me yasa za ka zo ka soki abun? Waɗanda suka kai shi ƙara, waɗanda suke masa raddi, suna da wata manufa tasu ta daban, ba ta musulunci ba. Suna da wasu, akwai siyasa a cikin wannan abin, akwai kaza, shi yana ganin shakiyanci ne kawai wannan abin, wane ne, wane ne, waye, subhanallah, hadhihi al-musiba, hadhihi al-musiba, wannan bala'i ya Allah. So muna kira ga gwamnati, kamar yadda idan an yi abu da zai iya tayar da hankali muna gaya muku gaskiya. Wannan mutumin abin da yake yi fa ba zaman lafiya zai kawo ba.
Wallahi da wani mutum ne gama gari haka can a gefe.
Allah ya ku saurari wannan abu. Ku saurari wannan abu da kunnen basira da buɗaɗɗiyar zuciya na adalci. Da buɗaɗɗiyar zuciya na adalci. Kun dai ji abin da ya faɗa kan Professor Ibrahim Makari akan ƙadiyar Abdul Jabbar. Professor ya faɗi ra'ayinsa. Ya fito yake wannan kumfan baki, Abdul Jabbar ya zagi annabi. Kar ku mance Sani Rijiyar Lemu shi ya fito ya ce duk yanda yake gaba da mutum ba zai iya duba ɗan uwansa musulmi ya ce ya zagi annabi ba. Ashe kun ga sun yadda Abdul Jabbar a harcen su zagi annabi yayi. Yanzu kuma da aka kama Lawan Triumph yayi, sai suka ce a ba zagi ba ne abin da yayi, su'ul adabi. Sun maki ma su ce su'ul adabin ne, Lawan Triumph yayi daidai. Kun ji fa. To abin da zai baku mamaki, kun ga ya ce profesa ya suna da muryoyinsa, suna da waya a ƙasa shi yake bugawa, yara sun zagi annabi, mutum ya zagi annabi ya sa a sake shi. Yau sai ga Lawan Triumph ya faɗo hannun ran munanan maganganu akan annabi. To bari ku sha mamaki.
Sheikh Malam Lawan Triumph akan wani abu da ake zarginsa da shi, kuma an kawo wa gwamna korafi akan abin da ya damu mutane, kuma gwamna ya ba su dama cewa su dawo su kawo takarda dangane da abin da ake da korafi akai. Wannan shine daidai abin da ya kamata yi. To mu ma nan yanzu mun taho ne muna neman shi sakataren gwamnati a matsayinsa na wakilin gwamnati. Mu ma muna da tamu takardar ta tamu ta korafin. Mu ba zanga-zanga, ba zanga-zanga muka yi ba, amma dai ga mu nan da wakilai da malamai da wasu ma duk suna cikin mota ba su shigo ba. Kuma mun danka wannan takarda a ofishin shi babban sakatare na gwamnati, Allah saka masa alkhairi, baya nan. Don haka muna jiran jawabi, a iya neman mu koyaushe lokacin da aka nemi waɗancan mu ma sai a neme mu don a zo a tattauna akan abin da ake zargi. Dukan mu 'yan jihar Kano ne gabaki ɗaya, kuma mun faɗi duk abin da yake damun mu a cikin wannan takarda, kamar yadda su ma suka faɗi abin da yake damun su a cikin wannan takarda. Daga ƙarshe muna addu'a Allah ya bada lafiya, zaman lafiya jihar Kano. Allah ya kiyaye dukkan wata fitina. Allah ya zaunar da mu lafiya. Allah ya taimaki gaskiya akan ƙarya. Ubangiji Allah ya kawo mana kwanciyar hankali da nutsuwa. Ya Allah, duk abin da zai tada hankalin mu a wannan jiha Allah ka kautar mana. Duk abin da zai kawo mana haɗin kai kuma Allah ka ba mu shi. Da haka mun faɗi wannan zance ne don mu isar da saƙo wa 'yan uwanmu gaba ɗaya. Ga takarda nan dai mun kawo ta kamar yadda an kawo takarda, mu ma mun kawo ta mu korafin a ƙarƙashin Lajnatu Du'atu Sunna, insha Allah ta'ala, a wannan jiha ta Kano mai albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Kun ji me ya faɗa? Shi ne fa mutumin farkon nan dai, na farkon nan da ya ce Profesa Makari yana zuwa yana kara waɗanda suka zagi manzan Allah. Yau ga ka an ritsa ka, an kawo ƙorafi akan Lawan ya ci mutuncin manzan Allah, ya ɓatanci ga annabi. Kai ne kuma yanzu ka zo gwamnatin Kano. Shi kaga profesa ba audio ba bidiyo da aka ce gashi ya je wani ya zagi manzan Allah ya zo ya kare. Dan Allah tabaraka wa ta'ala ya gwada muku yana tare da mai gaskiya. Yau sai gashi, sai sa aka ce kar ka zargi dan uwanka da wani mummunan abu da ka san baya yi. In baka yi wasa ba kafin ka mutu sai Allah ya jarrabe ka da wannan abin kai ka aikata shi. Abin da ya zargi profesan kun gani? Kar ma ka ce bai bayyana ra'ayinsa ba, bari ku ji ga ɗayan bidiyon sa na gaba.
Mu tsare gaskiya, a daina bari kurin a shararan mutane wai kawai wai yanzu a garin nan kurin mutumin ɗan ƙwaya fa ko ɗan yawo a titi wai shine wai zai ɗauki wai kwali da takarda ya je daga yana zanga-zanga wai malam wani wai ya zagi annabi, kuma a saurare shi. Yanzu daman gane wane ya zagi annabi jahilin titi shine yake iya nuna cewa wane ya zagi annabi. Shikenan yanzu duk wanda ya ga dama yana so ya wani sharri ko ya haɗa fitina sai a liƙa ma a ce ka zagi annabi, a ta zagin ka. Ta wannan ƙofar za su shigo. Ku je ku yaɗa wane ya zagi annabi ya yi kaza, a je a tsare shi a kashe shi, mabiyansa su ma su yi ta kashe mutane, su ma waɗancan su ce za su rama. Ku rikita mana gari. Ai duk da'awa da ta shafi annabi an
Duk da na ga wasu suna sawa ya ce mu a mazauninmu na 'yar jihar Kano, mutanen Kano dai sun ce ƙarya kake, kai ba ɗan jihar Kano ba ne. Yawa ga ya ga zanen Gombawa uku uku a nan ɗinka, ɗan Gombe. Da ana cewa ma ɗan giya ɗane ɗan Bauchi, amma mun sallama mun bar wa mutanen Gombe, mu ba mu buƙatar maƙiyin manzo Allah ya zo mana gari a tafi can. Shugaban maƙiya annabin ma na nan Bauchi Allah ya ɗauke mana shi.
Yawa, ba mu bukatan wani makiyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mun barwa mutanen Gombe.